الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bayan haka, ‘yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan gida mai albarka don taya junanmu murna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a babbar baiwa da ya mana ta samuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sanya mu a cikin al'ummarsa. Muke taya junanmu murna, muke taya wuninmu murna, muke taya watan Rabi'il Awwal murna, muke taya garin da fiyayyen mataki ya taka shi, shine Makka da Madina. Muke taya Fihiru murna, muke taya Sayyidina Abdullahi murna, muke taya Sayyida Amina murna, wadda ita Allah ya zaɓa ya aje wannan sirri a tattare da ita, ta zamo ita ce wasiɗa ta bayyanar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan duniya tamu, kamar yadda Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu yake taya su murna a irin wannan munasaba: wa hanni'u nafsi thumma yawmi wa shaharahu, kaza baladun qad massahu khairu akmasi, wa fihran wa Abdullahi thumma aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakkusi, alayhi salatu wassalam. Saboda haka ina karanta mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sake jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da tsantsan baiwarsa ya sake tara mu a wannan munasaba. Wannan a majalisi namu mun yi littafin Yusufun Nabahani, sallu alaihi, tun daga farko har sauka, kamar yadda kuma mun yi muka faru wannan littafi na Ishiriniya. Ina ganin wannan shine zama na uku kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da albarkatu da suke cikin wannan littafi mai albarka.
Amin.
A shekarar da ta gabata mun kwana a mun fassara baitin da ya ce: ala kulli fannin faddalallahu fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu, wa qad sasa insal khalqi durran wa jinnahu, a id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Yace a dukkan addini Allah ya fifita addinin Annabi Muhammadu, a dukkan shari'a Allah ya fifita shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yanka farilla cikin addinin manzon Allah, ya yanka sunnoni, wani abun farilla, wani abun sunna. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato shugabanci halitta, ya yi musu siyasa, ya lallashe su, wato dan sa amfana ba dan shi ya amfana ba. Ita ce siyasa shugaba alaihi salatu wassalam. Ya shugabanci halitta, ya lallaba su, wato gabaki ɗayansu, mutum da aljan. Sai ce ka koma kai duba a halitta, za ka sani lamarin da sha'anin Allah bai yi irin annabi Muhammadu ba, kuma ba zai ƙara yin irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To sai Shehu Alfazazi, Allah ƙara masa yadda, ya ce: Jaza'u mudi'ihi, sakamakon mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon da Allah yake bashi shine
Amin.
Harirun wa jannatun.
Shine tufafin alharir da kuma aljanna. Wato sakamakon mai bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ce.
Wadda a cikinta tufafin 'yan aljanna shine alharir, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramtawa wato maza sanya shi a nan duniya saboda tufar 'yan aljannati, tufar alhariri. To sakamakon mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shiga aljanna. Sannan wanda in ya shiga aljanna tufafinsa kuma tufafin alharir ne a cikin aljannan nan. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Ila wa man ya'ba ya rasulullah? Sai qala man ada'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace duk al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda bai so ba. In baka so kawai kai ne ba za ka shiga ba. Aka ce ya rasulullah, wane ne zai ki shiga? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya bi ni ya shiga aljanna. Wanda ya saba mun kuma, ka ji wata ramaniya irin ta manzo Allah, ce ya shiga wuta ko? Sai ya ce wannan kuma shi ya ki. E, bai ce wanda ya ki bi na ya saba mun kuma shi wuta zai shiga ba. A wa man asani, sai ya ce faqad ba, shi ya ki. Saboda haka sakamakon biyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shiga aljanna. Na'am.
Fada qawla kuffari.
Shi menene kaula kuffarin?
Asabatu jinnatun.
Sai ya ce ka bar faɗin kafirai da suke cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin ka ya same shi. Ya ce ka bar wannan magana ta kafirai.
Na'am. Fama huwa illa min jahannama.
A yadda magana take, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama ba sai dai garkuwa daga shiga wutar jahannama. Wanda duk ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya yi wa kansa garkuwa da shiga wutar jahannama. Saboda haka wanda ya riko da shi da biyayya gare shi da soyayya gare shi sallallahu alaihi wasallam, to ba shakka ya yi wa kansa garkuwa daga shiga wutar jahannama. Da haka kake ji Albusi yana cewa ka jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka jingina da shi ka jingina da katangar da ba ta rushewa. Bushara lana ma'ashar islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Eh, farin ciki ya tabbata gare mu taron musulmi, hakika muna da wata katanga wadda ba za ta rushe ba, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka jingina, in ka dogara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya da soyayya, to kai ka samu garkuwa daga shiga wutar jahannama. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka wanda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to yayi wa kansa garkuwa da shiga wutar jahannama.
Agasa bihi Allahul wara.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimaki talikai, ya taimaki halitta bihi da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fa huwa muznatun.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo girgijiya farafat
Turawwi sada.
Wadda take kosar da mai kishirwa.
Aw zillatun tatafayyu.
Ko kuma ya zamo girgijiya wadda ake riƙatta inuwa, alaihi salatu wassalam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimaki, Allah ya yi wa halitta ɗauki da shi. Halitta suna dab da shiga wuta, manzo Allah ya zo ya tsamo su, ya ce a wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ce ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku yayin da kuka kasance maƙiyan juna, sai Allah ya tara tsakanin zukatanku, Ausu da Khazraju kenan, Ausu da Khazraju. Fa Allah baina qulubikum fa asbatum ikhwanan, sai kuka wayi gari kuna ƴan uwa bi ni'imatihi, saboda albarkan ni'imar Ubangiji, shine annabi Muhammadu. Shi zaka ji a wannan mai Dala'ilu, Shehu Jazuli, a cikin sunayen manzo Allah sassan da ya kawo mi'atani wa wahidin, zaka ji ya ce sayyiduna ni'matullahi. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban ni'imar Allah wadda babu wata ni'ima kamar ta. To Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun kasance a bakin gabar rami na wuta, fa an kaza kun minha, manzo Allah ya zo ya tsamo ku daga shiga cikin wutan nan. Da haka Allah ya yi wa halitta ɗauki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, sannan a lahira ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Allah zai wa halitta ɗauki, shine ceto mai girma a ranar tashin alkiyama. Bala'in da za a shiga da tashin hankalin da za a shiga, to babu wanda zai kawo ɗauki in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadith al amimi. Yawwa, saboda haka idan wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya tajalli bismi muntaqimi a ranar kiyama, to babu wanda halitta za su fake da shi kuma ya yi musu ɗauki sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine zai je ya nemo ceto a halara Allah Tabaraka wa ta'ala kuma a bashi ceto. Ya Allah zai ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irfa'a ra'saka wa qul yusma wa sal tu'da wa shfa'tu shaffa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi a bashi ceto, rabbi ummati ummati, haka dai har a zo da a yi hisabi, a dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, Allahumma ja'alna minhu. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa halitta ɗauki bihi da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zamo wato girgijiya ce fara wadda take shayar da mai kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shayar da halitta wato madadi, kowa gwargwadon yadda hausalarsa za ta ɗauka, gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaga masa rabon da zai iya samu. Da haka da Allah ya ce fa'auha ila abdihi ma auha ko aka samu riwaya cewa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kadaita da ubangijinsa, Allah ya masa wahayin ilimi guda uku. Ilimi ɗaya Allah ya sani a halitta ba mai ɗauka sai annabi, wani wanda ake keɓanta banda wani. Amma ilimi kam wanda yake na ƙarin kusanci da Allah da ƙara samun sanin Allah, to wannan kam sahabbai sun faɗi cewa suna da ilimi, wasu zaka ga manzo Allah ya keɓance su da wani ilimi wanda bai keɓanci wasu ba. Da haka ke gani Imam Bukhari ya babi ko babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Babi kenan wanda ya keɓanci wasu mutane da wani ilimi bai sanar da wasu ba, don tsoron waɗanda bai sanar da su ɗin ba, ba za su gane wannan ilimin ba. Bukhari ya kawo a maganar Sayyidina Ali, ina ga yana ce haddithun nasa bima ya fahimuna, ko ku zantar da mutane da abin da suke fahimta suke ganewa, dan kada ku faɗa abin da yake gaskiya ne, Allah ne ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, amma kansu ba zai ɗauka ba su ƙaryata. A sayyidina Abdullah dan Mas'ud yana faɗa yana ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ba za ka taɓa zantar da wasu mutane a zancen da hankalinsu ba zai ɗauka ba, face ya kasance fitina ga shashinsu. Da haka kowa a sanar da shi ilimi gwargwadon yadda hankalinsa zai ɗauka. Wannan shine hikima a cikin ilimi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa halitta madadi, kowa gwargwadon yadda hausalarsa za ta ɗauka, alaihi salatu wasalam. Kuma duk sanda ka shiga wata rana, rana in ka fassara ta ka ce damuwa, ka ce kunci, ka ce bakin ciki, ka ce rashin lafiya, duk abin da ka so na damuwa kai masa kinaya da zafi, wato mutum ya shiga zafi, to inuwa tana nan, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka fake a wannan inuwar, zaka fita daga cikin wannan damuwar. Kai tawassuli tayamman bihi wani tabarruka bismihi, ka nemi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi albarka da sunan manzo Allah, kai tawassuli da manzo Allah gurin Allah kan damuwarka, kowace iri ce damuwarka, Allah zai yayi maka ita. Da haka kake gani a wancan makaho darir albasar baya gani, idansa baya gani, amma yazo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ai mun addu'a ido na ya buɗe. Manzo Allah sai ce ka je ka yi alwala, in kai alwala kai nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya koya masa yayi tawassuli da shi kan Allah ya buɗe mai idan, kuma yayi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya buɗe masa idan. Da haka duk abin da ka shiga damuwa kowace iri ce, to kai tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kama kafa da shi gurin Allah. Allah ba zai juyar da kai in ka zo masa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo wato zullatun ne wanda yake ta tafayyu ai tuttaka zufai'an, wanda ake riƙarsa inuwa alaihi salatu wassalam. Na'am.
ألم تر أن الله آواه إذ أوى بغار حراء للمآل الذي نوى، فلما أديل القرب من واشة النوى، أفاقنا به من جمرة الغي والهوى، فلا الطب معدوم ولا النجه مرجأ.
Na'am. Mhm.
ألم تر أن الله آواه إذ أوى بغار حراء.
Eh, ai ka sani Allah tabaraka wa ta'ala ya taro annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa annabtarsa iz yayin da awa ya taro kansa sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah bigari Hira'in, a kogon Hira, wanda kogon Hira kogo ne da yake wani dutse a Makka da ake cewa dutsen Jabalun Nur. A kusan kogon Hira yana daga cikin abubuwan da suka yi wanji na gurbin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yana nan yadda yake tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abubuwan da suka rage, kamar Bi'iru Garasin, ita kuma tana Madina, tana nan yadda manzo Allah ya batta. Sai ko yanzu da shi MBS wato ya sa aka ɗanyi ado, aka ɗanyi gyare-gyare, amma dai ruwanta tun da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan har yanzu ana sha. Kuma manzo Allah ya ce ruwanta na aljanna ne, kuma ya ce ba ruwan da ya fita daɗi, wa ma a ɗaya buɗibi. Kuma an yi ruwaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya wafati, da ruwan rijiyar aka yi masa amfani, kuma shi yayi wasiya. To tana nan, Allah azurta mu da sha. Yana daga cikin baƙaya alasaru. To kogon Hira shi ma yana nan yadda yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan Jabalun Nur. Jabalun Nur, daga cikin Makka zuwa Jabalun Nur a mul 3 ne. Mul 3 kaman kilomita 9 kenan ko kaman kilomita 9. Kuma an yi matattakala ta hawa, amma sai ka hau matattakala 40,000 sannan za ka isa gurin. Lokacin da manzo Allah kuma ya hau ba matattakalar sallallahu alaihi wasallam, sai ka hau matattakala 40,000 sannan kuma za ka fara tafiya ka nufi inda kogon yake. Idan ka tafi da kyau, za ka je inda za ka shiga kogon, za ka ga ƙofar da za ka shiga kogon, ko ni da ba ni da ƙiba, to sai ba zai yi ka tafi a haka ka iya shiga ba, sai dai ka kaikaice haka. To kana kaikaice wannan, ga kogon kuma Ka'aba yake kallo, yana kallon Ka'aba. Tun a lokacin kaga manzo Allah sallallahu alaihi yana kallon Ka'aba lokacin da yake wannan ibadun, yake halwa a kogon Hiran, to Ka'aba yake kalla alaihi salatu wassalam. Sau da haka ana shiga cikin kogon a yi nafila raka'a biyu ko dai gwargwadon yadda ka samu, saboda layi ake yi. Eh, layi ake yi. Za ka haɗu da mutanen gari daban-daban daban sun zo, ana layi, wannan ya shiga ya nafila ya fito, wannan ya bi layi ya shiga ya fito, wannan ya bi layi ya shiga, haka. Wato za ka ga dai ajuwa ce ruhaniya wanda suke tuna maka wato zamani na farko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da ziyarar wannan guri, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taro kansa a kogon Hira, kamar yadda muka faɗa, kogon Hira tazararsa mul 3, amma shi kogon Sauru shine shi kuma kogon hijira, shine kogon Sauru. To shi ba matattakalar ma. Eh, ba matattakalar. In ka hau shi zaka ga yadda sha'aninsa yake da kadarin inda manzo Allah ya shiga shi da Sayyidina Abubakar a hijira. Sai ka hau zaka ga ashe abun ba na wasa ba ne. Kamar yadda shi ma wannan kogon Hira din, in ka hau ka je zaka san ashe abun ba na wasa ba ne. Wato inda za ku yi fakin din mota, tunda inda kuka doshi kogon kuka tafi, gani za ka yi mota ko kamar za ta hantsulo ta juyo ba. Wallahi in kuka shiga, kuna shiga, kuna shiga, sai ka ga motar taku tana haka, tana haka, ka ga kamar za ta wurƙilo ba. To haka za ku yi fakin. In kuka yi fakin, Zaka ga haka kawai kuna tafiya tudu tudu har sai kun je ƙofar shiga inda za ku fara hawa matattakalar. To sannan za ku ga kuma guri ya yi lebar, tunda an san maka duk da gidaje akan duwatsu, ya ga tituna da akan dutse. To shi ma haka titi ne haka kan dutse, Jabalun Nur din. Saboda haka abun akwai, wato akwai ban sha'awa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu.
Amin.
To tsawa bigari Hira'in ko?
Na'am. Lil ma'ali allazi nawa.
Eh, saboda makoma wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufe ta, ya nufe shi, ya fuskance shi.
Na'am. Falamma udila alqurba min washatin nawa.
Eh, yayin da aka musanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kadaicin, Allah ya masa musaya da kusanta shi da yayi, wato Isra'i da Mi'raji kenan. Aka musanya wannan halwa da manzo Allah yayi. Ka san aljaza'u min jinsil amali. Manzo Allah ya taro kansa zuwa ga Allah a kogon Hira, ko kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, ko awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya salihah, ko fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subhi, thumma hubbiba ilayhi al-khala'u fa kana yakhlu bi gari Hira'in, ko. To farkon abin da aka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na wahayi shine mafarki na gari. Duk mafarkin da ya gani, abin da ya gani sai ya ga ya faru a fili. Saboda haka sai aka soyan masa da kadaita. Kaga halwa ta biyo cikin maratibin nubuwati, tunda awwal ma budi bihi rasul min al wahayi, kaga an fara wahayi kenan. Sannan kuma halwa ta biyo baya kenan. Halwa addini ne, kamar yadda wasu ke suka sai halwa babu ita a maka, ga ta a cikin wato maratibin nubuwati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taro kansa zuwa ga Allah, da Allah ya tashi yi masa sakayyar wannan halwar da yayi a cikin kogon Hira, wadda Nana Aisha take faɗa, take cewa yana yin ibada a kogon Hira ta wato yana yin ta'abbudu ta layali zawatil adadi, ko darare waɗanda suke ma'abota adadi, ya karɓi guziri a gurin Nana Khadija. Idan guzirin ya ƙare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma dawowa, ya kuma zuwa, ya kuma yin guzirin, ya kuma komawa ya ci gaba da wato kaɗaita, yana ci gaba da ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yana nan yana cikin wannan ibadar, mala'ika Jibril ya zo masa nan ɗin, nan kogon Hira ɗin. A nan mala'ika Jibril ya zo masa da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. A wannan kogon na Hira waɗannan ayoyin suka sauka. A nan manzo Allah ya gana da mala'ika Jibril alaihi salam. To wannan kalwar da Allah ya tashi masa sakayya da ita, da me Allah ya masa? Sai Allah ya masa sakayya da ya taro shi a daren Isra'i da Mi'raji, ko Allah ya kusanta shi kusantawar da ta kai fa kana qaba qausaini aw adna. Saboda haka wannan sakayya Allah Tabaraka wa ta'ala yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita a daren Isra'i da Mi'raji. To mu ma mun samu alhairin wannan kalwa da manzo Allah yayi a kogon Hira. Me ya faru? Walamma udila qurba min washatin nawa, ko daga wato kadaicin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na nisa, nisantar halitta da yayi, ya kadaita zuwa ga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. To me ya faru?
Afaqna bihi min gamratil gayyi wal hawa.
Mu ma albarkacin wannan sai muka faɗaka, sai muka farka da sababin biyayyar mu gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muka faɗaka daga mayan nan na ɓata da tsananinsa, wala hawa da kuma son zuciya, mana aikata abin da rai yake so daga abin da ya saba wa shari'a.
Na'am. Fala dibbu ma'dumun.
Ai magani bai zamo abin rasawa ba, bal mawjudin, eh, samamme ne.
Na'am. Wala najhu murja'u.
Amfani na addini da amfani na duniya bai zamo abin jinkirtawa ba. Eh, saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga ganawa da Allah, aka karɓo sallah, aka karɓo abin da aka karɓo, mu ma albarkacin biyayyen mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka faɗaka, muka farka daga mayan nan na ɓata da tsananinsa da kuma son zuciya. Duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shari'a, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza. Saboda haka wanda ya karɓa ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kuɓuta daga mayan bata da kuma Wato son zuciya, abin da rai take so daga abin da ya sabawa shari'a. Saboda haka sai zamana an samu maganin cuce-cuce, al'amurat annafsiya, cuce-cuce na zuciya, albarkacin wannan kaɗaita ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan ganawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma aka samu amfani na addini, aka kuma samu amfani na duniya, duka albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نبي الهدى بحر الندى صارم العدا مبيدوهم بالسيف إذ آبوا الهدى وظنوا بجهل أنهم تركوا سدى أتى والوراء أسر الدلالات والردى فأنقذهم نور يدل ويكلأ. نبي الهدى.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabin shari'a. Bin sa kawai shine shari'a. Yawwa, ka bi shi. Allah kawai ce wattabi'uhu, ku bi shi kawai, la'allakum tahtaduna. Wato Allah yewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata irin tazkiyar da bai wa wani a cikin bayansa ba. An bayyanta? Sa yayi wattabi'uhu idlaqi, bin manzo Allah babu kaidi, ku bi shi kawai, duk inda ya ku yi kawai, shine shari'a. An fahimta? Yace man yudi'ir rasula faqad ba Allah. Wanda duk ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa ya bi Allah. Bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bin Allah ne. A wani gurin sai Allah ya ga mana cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Ba furci kan san rai, duk abin da yayi wahayi ne aka yi masa wahayinsa alaihi salatu wassalam. Shine nabiyun bi ghairil wahayi La ya tasarruf.
لا تصرف.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tasarrufi ba da wahayi ba, duk abin da yayi wahayi ne. Saboda haka alaihi salatu wassalamu babu wani abu da yake zuwa ya bujiro masa wanda zai sauke shi ga barin aiwatar da abin da yake daidai yadda Allah yake so, ko fushi ko farin ciki ko rashin lafiya, kowane irin abu dai ba zai bujiro ya canja shi alaihi salatu wassalamu daga abin da yake daidai ba. Busi ne ce la tahullul ba'sa'u minhu quras sabri wala tastahifuhu sarra'u. Wato alba'sa'u, tsanance tsanance, ba ta kwance wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam igiyar haƙuri. Sannan a farin ciki kuma baya sa waye sako-sako alaihi salatu, ko da yaushe mustaqimi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda sosuwar rai wanda take sa mutum in ya shiga sosuwar rai watakila sai ya dinga yin wasu maganganu, sai a ce a ransa ya ɓaci, a bari ya samu ya a bari ya sauka sai a yi magana da shi, yanzu ransa ya ɓaci. To shugaba alaihi salatu wassalamu wato ya yi sai ɗara akan haka. Ina ba ta fahimta. Idan da a yanayin da yake a halin sosuwar rai ko a halin farin ciki, duk maganar da zai daidai alaihi salatu wassalam. Da haka Allah ya ce a bi shi kawai, in kun bi shi kun shirya. Kuma manzo Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulle duk wata ƙofa da za a sadu da shi sai ƙofa annabi sallallahu, wanda duk yake so ya sadu da shi ya sadu da shi ta ƙofa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine nabiyul huda, annabin shari'a.
بحر الندى.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tekun baiwa ne, ba a taɓa ganin mai baiwa irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan dai ba a taɓa jin mai baiwa da baya kwana da kuɗi ba sai shugaba alaihi salatu wassalam. Shi idan da kuɗi a tattare da shi to ko bacci ba iya yi alaihi salatu wassalam. An fahimta? Kaga wannan sunna ai sai dai ruwaya kawai. Eh, sai dai a karanta ta a wuce a yi ruwaya, amma dai iya ɗabbaka ta kuma to abin da wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa yin bacci wata rana a wata dare, yana tare da Nana Aisha, ya gaya mata cewa ya kasa bacci. Can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tuna shi akwai wani ɗar diddigan dinari da zai kwana da su a gida, su ne suka hana shi baccin alaihi salatu wassalam. Sai da ya ebo dinarorin na da digaggu ya fita ya je ya rabar da su, da ya da sai ce da Aisha, yanzu na huta. Eh, da gidan ba kuɗi, to shine ya ce yanzu na huta. An fahimta?
Eh, kaga wannan ai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai lokacin da ba kuɗin a gidan, lokacin ne ba nutsuwa, an fahimta? Eh, ɗumani na tana sauka lokacin da aka ji cewar yawwa kuɗin akwai su a akawun, suna nan dam, to ya ga ana samun ɗumani na. To manzo Allah kaga ƙarshen baiwa kenan, ba kwana da kuɗi, baharun nada. Kuma dai a Yusuf Nabahani yawa Annabi kirari, Allah ya ƙara masa yadda, a sha'anin wato a sha'anin kyautan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Yusuf Nabahani ya faɗa yana daga cikin arka na yaban da aka yi manzo Allah a ɓangaren ya kyauta, cewa falau kana mulku Abil Qasimi ɗin nan a dawo ibn mamata ma'ahatini wa kullu thariyin bizil alami ko wa kullu karimin bizal alami la a dawo shaksan wa khafal malam. Wannan yana daga cikin arka ma'anoni na yabo da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren kyauta, cewar mulkin da Abul Qasim yake da shi, ɗaya daga cikin manyan sarakuna na duniya wanda suka mallaki dukiya, da kuma baiwar Ibnu Mamata, yana daga cikin wanda ake buga misali da su a tarihi a wajen kyauta. Ma'a Hatimi da Hatimu Ɗa'i, shi ma wanda shi kyautarsa har kansa ya bayar. Eh, har kansa ya taɓa bayarwa a je a sai da shi. A ɗa Ibnu Mamata, ga ɗansa nan Zaidu ko bin Hatimi Ɗa'i, sahabi ne. Sai ce kai da duk wani mai baiwa a duniyan nan, a haɗa baiwar da duk wani mai baiwa ya a duniya, a haɗa mulkin wato Abul Qasimi, a haɗa kyautar da duk Ibnu Mamata ya a duniya, a haɗa duk kyautar da Hatimu Ɗa'i yayi, a haɗa duk kyautar wani mai kyauta a duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki wannan gaba ɗaya ya bawa mutum ɗaya, kuma manzo Allah ya dinga shayin anya ya maka yadda ya kamata kuwa. Kai, wannan Yusuf Nabahani ya yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa yadda. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine baharun nada, wato tekun baiwa kenan. To kuma wato baiwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Yusuf Nabahani yana faɗar baiwarsa, wato yana faɗar baiwarsa a cikin wannan tamassulin a wannan duniyar. Idan ko aka shiga ana maganar haƙiƙa Muhammadiya, zai ka ji shehu yana fa min judihil kaunani minhu tafajjarat ulumu jami'ir rusul wal kullu yashrabu mawahibu rabbil arshi daha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai ka ji yana daga baiwan manzo Allah ne kasantattun nan guda biyu, ba wai daga baiwarsa ne kaunu ɗin nan duka, duniya da lahira, min judihi ne alaihi salatu wassalam. To da haka baharun nada ne, tekun baiwa ne. In yi ma kyauta har fita daga hankalinka kake yi. Eh, ana zaucewa in yi kyauta alaihi salatu wassalam. Ya yi ta, ya yi ta, an zauce da dama. Ai wanda ya fita yana cewa kai aslimu aslimu, ai a zauce yake. Ya je garin su yana kai ku je ku musulunta, ku je ku musulunta. Yana annan Muhammad sallallahu yana kyautar wanda ba a tsoron talauci. Alhaji, mutum ne ya zo roƙon akuya ƙwaya ɗaya, ya roƙi akuya ƙwaya ɗaya gurin manzo Allah sallallahu. Manzo Allah an kawo masa hadiyar tumaki sun cika kwari tsakanin dutse guda biyu manya na Madina, sun cika da awaki. Ya zo roƙon akuya ɗaya, manzo Allah ya ce ya kora duka, an bashi. Shi ne ya zauci ya tafi garinsu yana ku musulunta, ku musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Haka ya ba wa Abu Sufyan raƙumi 100. Haka ya ba wa Safwan ɗan Umayya ta raƙumi 100. Ko raƙumi 100 aka baka shi kayi kuɗi ko a yau. Ya ba wa Abu Sufyan raƙumi 100, ya ba wa Safwan ɗan Umayya ta raƙumi 100. Malam, su musuluncin su ma da kuɗi aka siya. Ai ƙwarai kuwa. To ai shi an ce ya musulunta, ya ce a bashi ya shawara. Shi Safwan ɗan Umayyah ya ce a bashi wata ɗaya ya shawara, aka ce an bashi wata 2. Amma da aka je Hunainu da shi aka samu ganima, aka bashi raƙumi 100, ai ko sati 2 ba a yanke shawara ya musulunta. Eh, ya ce a shawara, ya ce wallahi duk duniya babu wanda yake ƙi kamar Annabi. Sai ce ma za la yu'dini hatta sara a habban nasi ilayya. Ya ce bai gushe bai da bani, yana bani, yana bani. Ya ce gaba ɗaya ƙiyayyen nan naji an yi waje da ita.
Sai na ji kuma duk duniya ba wanda nake so irinsa, sallallahu alaihi wa sallam. To baharun naɗa ne, tekun baiwa ne, alaihi salatu wassalam. Shi zai zaka kawo gurji ba ka kawo masa wannan kulubutu da ake cewa kokomba, shi fa aka kawo masa a cikin ɗan akushi da zai ba da tukuici. Ko a yanzu dai gurjin da zai cika akushi bai fi na 500 ba, ko a ce na 1000. To da zai ba da tukuici, da aka juya kwanan sai ya cika kwanan da gwal. Shine tukuicin da aka ba wannan matar da 'ya'yanta suka kashe Abu Jahal, ko ita ce ta kawo ta ba 'yarta, wace ce wace ce a fara'u, ga sunan 'ya'yanta Mu'awuzu da waye, 'ya'yanta biyu su suka kashe Abuja. To ita ce ta yanko saboda manzo Allah yana son, ita ce ta yanko ta bayar a kawo Annabi. Da aka juye sai aka cika shi da gwal. Gwal fa aka cika shi, wai shine tukuici. Gashi na akai mata tukuicin kwakwamba. Wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda saboda baiwarsa sahabbai in suka ga an kawo mai hadiya sai su zo su kawo masa dan ya ba su tukuici. Ya ba sun san in suka dan kawo abu na 10,000 misali, in aka tashi za a ba su tukuici na miliyan 1. Wani yana da ɗan karmashashen raƙuminsa, ya ɗauko ya kawo manzo Allah hadiya. Manzo Allah ya ce to a tsaya a ba shi tukuici. Sai aka ce a ɗauko mai raƙumi ƙato wanda zai sai nasa biyu. Aka ce ga tukuici. Wai kuma tukuicin sai manzo Allah ya ce yayi maka? A'a. A zai ce a an da ƙari a ƙaro ya Rasulullah. Ya ce a ƙara masa. Aka kuma ƙara masa raƙumi na biyu. Aka ce yayi haka? Ya ce a inda ƙari a ƙaro. Aka kuma ƙaro masa na uku. Aka ce yayi, ce yayi, falillahi alhamdu. To ai da ka mallaki raƙumi biyar ka fi ƙarfin talauci. A kamar yanzu a ce kana da tebur guda biyar. A wancan lokacin kana da raƙumi biyar, zaudu kenan, sai zakka mala, ai ka zama mai kuɗi. To kyauta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan kyautar su kuɗi da dabbobi, ko in zai baka ƙasa, shi ma sai ya ma yadda tafi ƙarfinka. Ya taɓa gaya wa Zubairu bin al-Awwam, ya ce Zubairu, hau dokin nan, kai su kuwa iya iyawarka, iya inda ka gaji to ya ka tsaya. Sai na Zubairu ya hau doki ya yi gudu iya iyawarsa ya tsaya. Da ya tsaya, manzo Allah ya zo ya tadda shi iya inda ya tsaya. Manzo Allah ya ƙara ɗaukan ko sanda ko bulala ko wani abu makamancin wannan, ya ƙara jefawa. Ya ce to tun daga inda ka faro su wannan zuwa inda na jefa duk an baka. Annan kyauta ai sai Annabi alaihi salatu. To shine baharun naɗa, tekun baiwa. To kuma wannan kyaututtukan hissu kenan. To in kuma yana ma kyautan ma'ana, to nan ma haka abin yake. Kyautar wato yayi wa mutane masu hankali da rayuwa, yayi wa sandararru. Yanzu masallacinsa ba haka kawai yake ta wani fili ya ce nan aljanna ne kawai shikenan. An wa gurin kyauta, an masa kyauta aljanna, shi gun ya zama fili ne kawai normal. Amma shugaba yana zuwa ya ce na yanka nan, tsakanin nan da nan dausayi ne daga dausayin aljanna, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Shine kaji showin mu yana cewa huwal hibbu Ibrahima qad jaa za'iran li Ahmada khairin nasi, ko man kana shakira, fa man kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmada za'ira. Sai lahul masjidul a'la fadaha mushiduhu wa aqda'ahu rawdal jinani mujawira. Da shugaba ya gina masallacin, sai kuma ya zo wani guri kawai ya yanka ya ce nan kuma dausayin aljanna ne, in ka shiga ka rantse ka ce aljanna kake ba kai kari ba. Kaga wannan filin an masa kyautar aljanna. To haka sahabbansa haka yake musu kyautar aljanna. Wana an baka, wana an baka, wana an baka, wana an baka. Wani ma ya ce ina ni dan wuta ne, manzo Allah ya ce a kalla huwa fil jannati. Sabit bin Qais bin Shammas ya ce ai ni dan wuta ne, manzo Allah ya ce kai ya da ka da wuta, kai dan aljanna ne. Magana ta ƙare. Eh, wata ta zo ta ce ya Rasulullah, ina farfadiya, ka roki Allah in daina. Yace in shi iti sabarti walakil janna, in kin so ki yi haƙuri da ciwon da aka ɗoro miki, an baki aljanna. Ta ce a'a, na haƙura.
Ta ce to amma in na faɗi ina yaye jikina, ai mun addu'a kan in yaye. Yace ba za ki ƙara ba, shikenan. Ya roƙi Allah ya ce kar ta ƙara yayewa, magana ta ƙare. Alaihi salatu wassalam. Kayan Allah na annabi. Shi yasa da ya ce an kunna mun alƙiyama, annabi ya ce da abin da za a kiyama na gani yayi. Ya ga sahabbai uridat alayyal umamu yawmal qiyamati, kaji ba? Ya ce da an kunna mun da abin da za a yi na kiyama din na gani. Ya ce a kunna mun da aka yi, na ga wani annabin tare da shi akwai jama'a da ba su uku zuwa tara ba, na ga wani annabin tare da shi akwai mutum ɗaya, na ga wani annabin tare da shi akwai mutum biyu. Wato mai mutum biyu duk kiran da ya yi annabin nan mutum biyu ne kawai suka yadda da shi a garin. Ga wannan kuma duk kiran da ya yi mutum ɗaya ne, wani kuma uku ne, wani zuwa tara dai ga su nan haka aka zo. Ya ce na ga wani annabin shi kaɗai, mutanensa duk yan iska ne, ba wanda ya karɓi imani, shi kaɗai ya zo wa Allah. Sai ya ce sai ga Annabi Musa da sai na ga wani kai duhun jama'a, ya ce sai na zaci al'umma ta ne da yawa, saboda na san na zo wa da Allah shiryayyu masu tauhidi. Ya ce sai aka ce a Musa ne nan da mutanensa. Sai aka ce amma ka ga annan Musa shi ma ya zo da mutane da yawa, amma kalli sasannin can. Manzo Allah ya ce na kalla sai ga duhun jama'a mai yawa. Yace aka ce ka ga sasannin, aka ce to kalli ɗaya sasannin. Manzo Allah ya ce na ƙara kallon ɗaya sasannin, ya ce sai ga duhun jama'a da yawa. Yace sai aka ce to waɗannan su ne al'ummarka, wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin. Waɗannan al'ummarka ne, tare da su akwai 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Kawai da sun zo ca za a yi zo ka wuce. Amin. Sai Ukashatu dan Mihsanin sai ya tashi ya ce ya Rasulullah ud'ullah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah a roƙi Allah ya sa ni cikin su. Nan ne mahalli shahid. Roƙi Allah ya sa ni cikin su. Sai manzo Allah ya ce kana ciki. E ba roƙa ba ta yi Allah ka sa shi cikin su ba. An lura? Ta yi kana cikin su. To magana ta ƙare. Shi sai na Ukasha ruwa ta sha. To baharun nadai kenan alaihi salatu wassalam. Tekun baiwa. Na'am.
Sarimul ida.
Me yanke bayan abokan gaba. Ba a taɓa jarumi irin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jarumi irin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan yaƙi ya rikice wa sahabbai, idan manzo Allah ya shigo filin yaƙin, wato kai kawansa a cikin filin yaƙin kawai sai ya wa sahabbai caji. In suka ga yana kai kawo a cikin filin yaƙin alaihi salatu wassalam, kowane sahabi sai ya ji kamar an ƙara masa ƙarfi 100 akan ƙarfin da yake da shi, saboda irin yadda yake taharrukatu alaihi salatu wassalam. Sarimul ida. Sai da ta kai yaci inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarina. Duk garin da muka yi musu asubanci sun shiga uku, sai mun yi fata-fata da su. Haka ya faɗa a Khaibara alayhi salatu wassalam. So da haka yaƙin Hunainu da sahabbai suka janye jiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin dama alfadari ya hau. Shi kuma alfadari in baka isa ba, baka isa kawo shi a yaƙi ba. Dan shi alfadari inda masifa take nan yake nusawa, baya guduwa, sai dai ka sauka ka gudu. So da haka a ranar yaƙin Hunainu akan alfadari yake alaihi salatu wassalam. Da aka janye jiki, shi ya dinga kutsawa cikin kafirai yana a nan nabiyyu la kazib annabi Abdul Muttalib. Yana kutsawa cikin sa alaihi salatu wassalam. Sai na Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib, shi ne yake riƙe da wato ita wannan linzamin ita wannan alfadarin, yana ja, yana ja, yana manzo Allah yana shiga yana kutsawa cikin kafirai alaihi salatu wassalam, yana faɗar wannan. Saboda haka lokacin da wancan kafirin Ubayy ibn Khalaf ya ce yana kiwata wani doki, ya ce wai zai yi kisa ga shugaba, wai yana kan dokin. Manzo Allah ya ce bari kai kana kai zan kashe ka. Saboda haka kwa da aka fito yaƙi ranar yaƙin Uhudu ko, ya fito yana kuri, yana ina manzo Allah sallallahu alaihi yake ba zan tsira ba in kaza ka, yana maganganu. Wasu sahabbai suka yi kansa su biyu, ya ce ku gafara nan ba da ku nake ba, kaza kaza.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sahabbai suka ce kawai ganin sa muka yi akan abun hawa, yana zaune ba kawai gani muka yayi wani tashi ya hau kan abun hawa alaihi salatu wasallam. Da haka ya miƙa, ya miƙo mai makami, bai wai ga wai ya juya haka, kawai ya miƙa hannunsa a miƙo makami. Da aka miƙa wa makamin, sai sahabbai suka zo suka kewaye shi. Ya Rasulullah, ƙyale shi, a ƙyale shi, a ban mu da shi, ya Rasul, a ƙyale. Wallahi da manzo Allah ya kada makamin, sahabbai sai suka tarwatse, kowa sai ya ga kamar shi aka nubo da makamin, sai suka tarwatse. Mai ruwa ya ce irin yadda idan kudaje sun hau kan kamar dabba, kamar saniya ko in ta haka ta tashi ɗin nan za su tarwatse, haka sahabbai duk suka tarwatse. Kan kace mai manzo Allah ya masa makami a nan na gwaninta kenan, inda jini ba zai fito ba. Saboda haka yana rusa ihu, yana kuka, mutanensa suka ɗauki suna kai ka cika raki menene? Yana cewa abin da nake ji yanzu in za a ɗora wa kaunu duka za su mutu. An masa wayarin ɗin bala'i da masifa ke. To shine wato sarimul ida kenan, alaihi salatu wassalam. Na'am.
Mubiduhum bisayfi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai kawar da su, mala mai halaka su, bisaifi, da takobi.
Iz abawul huda.
Yayin da suka ƙi karɓar shari'a.
Wazannu bi jahalin.
Eh, shi wannan Ubayyu dan Khalaf shi kadai manzo Allah ya taba kashewa. Shi ma saboda wannan abin da yi. Eh, wannan nubi jahalin, su suna zato a rashin sanin su, su kafirai.
Annahum turiku suda.
Kawai za a ba su haka kawai Allah ya yi su ba wani, ba za a ce su bauta wa Allah, sai kawai a yi su haka a zo a yi rayuwa ba bauta Allah. Su sun zance haka, ba umarni ba hani. A ya sawul insanu an yi taraka sudan. Yanzu shi mutum yana zaton kawai a yi shi a bar shi haka kawai ya ci ya koshi ya kwanta, ba umarni ba hani.
Ata walwara asarar dalalati warrada.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya a lokacin da halitta gaba ɗaya bata ya ribace su. Ana kan bata mala, ana kan ganiya, mai ƙarfi ya ƙwace nama, haka ake. Wanda yake da ƙarfi ya kashe wanda bai da ƙarfi. Kana da matarka, wani ya zo ya kashe kai ya karɓe ta, kai ma wani ya zo ya kashe kai ya karɓe. Duniya haka ake, ana cikin wannan ƙazamar rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo.
Fa anqazahum nurun.
Eh, sai wani irin haske ya tserar da halitta. Hasken nan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sunayen annabi akwai an-nur, ko qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku minallahi, daga Allah, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin, da littafi wanda yake mai bayani, shine alqur'ani.
Yadullu.
Da yake shiryarwa.
Wa yakla'u.
Kuma yake kiyaye su daga bata da halaka.
محوط بحفظ الله في كل هيئة. ففي حال إيلاد وفي حال نشأة.
Na'am.
فلما انتهى بأسا أمد بجرأة. أذل رقاب المشركين بوضعة دلوؤهم من ذعرها. ليس تهدأ. محوط بحفظ الله.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam abun kiyayewa ne da kiwon Allah tabaraka wa ta'ala a kowane hali, duk inda yake. Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kare ka daga mutane. Da haka Allah shine mai gadin annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ko tafiya aka yi aka dawo daga tafiya, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna, to ba a ban masa kowa, dan Allah ne mai gadin sa. Ba a ban masa kowa, kowa zai kama gaban sa, Allah ne ke gadin sa. Eh, alaihi salatu wassalam. Mahudun bi fi kulli hayati, abin kiyayewa ne daga wato da kiyayewar Allah a cikin dukkan yanayi, dukkan hali.
وفي حال إيلاده.
Lokacin haihuwarsa alaihi salatu wassalam, tun daga lokacin haihuwarsa alaihi salatu wassalam da lokacin tasowarsa, yana cikin kulawar Ubangiji.
وفي حال نشأته.
Yasa ka ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ba. Eh, na.
فلما انتهى بأسا.
Yayin da shugaba alaihi salatu wassalam ya isa wato mutuƙa wajen tsananin yaƙi,
أمد بجرأة.
Sai aka yi masa madadi da wato ƙarfin zuciya da kuma sadaukantaka, sannan kuma aka yi masa madadi da runduna daga sama.
أزل رقاب المشركين بوضعة.
Eh, manzala sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da wato wuyayen mushrikai bi wada'atin, da wani irin ruko mai tsanani. Wasu aka ribace su, Wasu aka kashe su musamman ranar yaƙin Badar, wanda shugabannin aka sanya su a cikin kalibu Badar din, aka jefa su Abuja su Asi ɗan Wa'ili su duk da sauransu da sauransu, waɗannan manyan kafirai.
Dulu'uhum laysa tadau.
Eh, zukatansu ba ta samun nutsuwa.
Min zu'uriha.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dama ya ce nusirtu bir ru'ubi masirata shahar, an taimake ni da iskar razani tsawon tafiyar wata guda, alaihi salatu wassalam, tsawon tafiyar wata guda. Duk inda zai je yaƙi sai a tura iska da ake ce mata saba, sai ta yi ta ruguza garin, ta yi ta ruguza garin, ta yi ta ruguza, sai sun shagala da gyaran rufi da gyaran gini. Ana cikin wannan kawai sai a ji manzo Allah ya yi musu asubanci alaihi salatu wassalam. To fa gari ba gari asubancinsa ya munana. To fa wannan tsoron mutanen garin nan ba za su taba samun nutsuwa ba, eh, saboda saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan garin. Saboda haka a yaƙin Badar haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaskanta riqabal mushrikina, suka yi ƙasa, Allah ya buwa da musulunci a wannan lokacin da runduna waɗanda suke ‘yan kaɗan wanda ba su wuce 313 ba. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirina. Saboda sai mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi mana jalabi saboda baiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi mana dafa'i saboda faɗinsa mahuɗin bi hizbillahi fi kulli ayatin. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ƙi da dukkan wato abin da ba wasu duniyar wa ukhra, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya maimaita mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya Allah ya saka musu da alkhairi. Allah wanda muka zauna da su suka rasu a bara muka rasa da yawa, Allah ya ji kansu, Allah ya kyauta namu zuwa. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidatuna Amina ta ce yayin da naƙuda ta zo mata ta kasance ta kaɗai a gida ba kowa, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi ɓangaren zuciyarta, sai razani ya tafi gabarinta. Sai aka zo mata da wani abin sha fari, sai ta karɓa ta sha, sai haske maɗaukaki ya bayyana gare ta. Sannan sai ta ga wasu mataye dogaye kaman dabinai suka zo suka kewaye da ita. Sai ta ce, ta ina kuka san da ni har kuka zo wajena ina halin wannan naƙuda? A wata ruwa sai suka ce mu ne Asiyatu imra'atu Fir'auna wa Maryamu binti Imrana, wayannan kuma matan hurul ini ne. Sannan Sayyidatuna Amina ta ce sai na ga wani dibaje fari an sauko shi tsakanin sama da ƙasa. Saboda haka sai ta ce sai na ga wasu mazaje a hannunsu akwai kofuna na azurfa. Sai na ga jama'a jama'a na tsuntsaye sun gabato sun kewaye rumfata, wato ainihin bakunansu na zumuruji ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da tana Amina sai Allah ya mata kashafi tana ɗakinta a Makka, sai ta ga mahudar rana da mafaɗarta, sai ta ga tutoci guda uku an kafa su, ɗaya a bangon gabas, ɗaya a bangon yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasara ba abin nan, kasara haihuwa fa za a yi. وقوفا على الأقدام في حق السيد تعظمه الأملاك والجن صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خوطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من ما ضاق البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الاسم والفيل والهرف.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.